Shugaban Amurka Donald Trump ya ce shugaban Ukraine ya sanar da shi cewa a shirye yake ya tattauna shirin zaman lafiya da Rasha. China ta ce ta ɗaura ɗamarar yaƙi da gogayar cinikayya har sai abin da hali ya yi. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana shirin tarayyar Turai na ƙara haɓaka makamanta. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya aika masa wasiƙa cewa yana godiya da taimakon da Amurka ke baiwa ƙasarsa a yaƙin da take yi da Rasha, kuma a shirye yake sa hannu akan yarjejeniya da za ta tabbatar da ci gaba da samun tallafin Amurka a nan gaba. A jawabin da ya yi gaban Majalisar Dokokin Amurka, shugaba Trump ya ce Zelensky ya shaida masa cewa Ukraine a shirye take ta tattauna shirin zaman lafiya da Rasha, kuma zai amince da wato muhimmiyar yarjejeniya da Amurka domin cimma wannan manufa.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Ya ce tun da farko a yau na sami muhimmiyar wasiƙa daga shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Wasiƙar na cewa Ukraine a shirye take ta zauna teburin tattaunawa ba tare da wani jinkiri ba domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Babu wanda ke buƙatar zaman lafiya fiye da 'yan Ukraine. Ni da 'yan tawagata a shirye muke mai aiki ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump don samun zaman lafiya. Mun yaba da irin gudunmuwar da Amurka ta baiwa Ukraine don kare 'yancinta da martabarta na ƙasa mai cin gashin kanta. A game da yarjejeniyar ma'adanai da tsaro kuma, a shirye muke mu sanya hannu a kowane wani lokaci, kamar da Trump ya bayyana a cikin wasiƙar da ya ce wato Zelensky ya aika masa. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka ta shiga sabon ƙarni na ci gaba da ƙaruwar arziki da walwala a jawabin da yi wa 'yan majalisar dokokin ƙasar karan farko bayan da ya hau karagar mulki. 'Yan majalisar dokoki na Republican sun miƙe tsaye suna yi masa tafi da jinjina yayin da yake kammala jawabin nasa. Trump, wanda ya shafe mintuna 100 yana jawabi, ya kafa tarihi na jawabi mafi tsawo da aka gabatar a zauren majalisar dokokin. Trump ya shaida Amurkawa cewa su yi murna, sun shiga sabon ƙarni na ci gaba.
My fellow Americans, get ready for an incredible future because
Ya ce, 'yan uwana Amurkawa, ku shirya samun kyakkyawar makoma saboda sabon karnin ci gaba da karuwar arziki da walwala ta fara. Za a ci gaba da wato za a ga ci gaba da ba taɓa ganin irinsa ba. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen a jiya Talata ta gabatar da shirin bunƙasa kamfanin ƙera makamai na tarayyar Turai da kuma ƙara kaifafa ƙwazon sojojin nahiyar. Von der Leyen ta ce a yanzu an shiga wani sabon babi na ƙara tara makamai, kuma tarayyar Turai a shirye take ta ƙara yawan kuɗaɗe akan tsaro. Ta ce shirin, wanda aka yi lakabi da bunƙasa makamai a Turai, zai ci tsabar kuɗi euro biliyan 800. Sanarwar dai ta zo ne bayan da Washington ta dakatar da dukkan tallafin soji ga ƙasar Ukraine 'yan kwanaki bayan cacar baki tsakanin shugaba Donald Trump da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a Amurka. China ta ce tana fatan samun bunƙasar tattalin arziki da kimanin kashi 5% a wannan shekarar ta 2025. Beijing ta sanar da hakan ne a yau Laraba, wanda manazarta suka ce ya nuna burin da China ke da shi na ci gaba da sabunta harkokinta na soji da kuma kalubalen siyasar duniya. Premier Li Qiang ya bayyana alkalman a wani rahoto da ya gabatar yayin buɗe taron koli na shekara-shekara na Majalisar Dokokin China. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya ƙarin haraji na kashi 10% kan kayan China a watan Fabrairu, wanda ya ƙara zuwa kashi 20% a ranar Talata. China ita ma ta mai da martani da nata ƙarin harajin kan kayayyakin Amurka, tare da cin alwashin ci gaba da yaƙi da gogayar cinikayya har sai abin da hali ya yi. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau, za ku ji cewa a Najeriya ƙungiyar direbobin manyan motoci masu safarar kayayyaki na abinci daga arewacin ƙasar zuwa kudanci sun koka kan yadda 'yan awaren yankin kudu maso gabashin ƙasar ke kaiwa mambobinta hare-hare yayin da suka ratsa ta yankin. Jami'an tsaro a jihar Katsina sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu ɗalibai da 'yan bindiga suka sace a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma. Kana a rahotonmu na kundin 'yan mata.
Za a ji abin da ya ja hankalin wasu 'yan mata da suka kammala karatun jami'a shiga aikin dukanci. Ta yanzu za mu fara da wato rahoto daga Amurka, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya aika masa wasiƙa cewa a shirye yake sanya hannu akan yarjejeniyar yin amfani da albarkatun ƙasarsa wajen biyan bashin da Amurka ke bin ƙasar, shi kuma a bashi tabbacin tsaro. Daga Washington ga rahoton da wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana.
Shugaba Donald Trump, wanda ya faɗi haka a cikin wani jawabin da yi wa ƙasa a wani zama haɗin gwiwa na Masar dokokin Amurka, ya ƙara cewar shi kan shugaba Putin na Rasha ya nuna ainihin shawarwari na kawo ƙarshen yaƙin da ake fafata da Ukraine ɗin. Da ya juya ga sauran batutuwa, Trump ya sake jaddada manufofin gwamnatinsa akan kasuwanci da sauran ƙasashen waje, inda ya ce daga ranar 2 ga watan gobe na Afrilu zai fara aiwatar da wani shirin karɓar harajin kayan fito na ramuwar gayya ga sauran ƙasashe da ke hulɗa da ƙasarsa. Bisa al'ada ba a cika yin irin wannan jawabi na haɗin gwiwa ba, musamman ga shugaban Amurka da kwata-kwata makonni 6 kawai akan karagar mulki. Taken jawabin na bana shine sake farfaɗo da begen samun waraka a Amurka. Zaman haɗin gwiwar wata babbar dama ce da shugaba Trump ya amfani da ita wajen tula nasarorin da ya cimma a cikin makonni 6 kacal da haka daga mulki da sauran ayyukan da ya sa a gaba. Kundin jawabin na shugaba Trump ya kuma yi ƙarin haske akan muhimman batutuwan da ya zuwa yanzu suka fi ɗaukar hankali a gwamnatinsa. Ana cece kuce, wasu ana son barka, wasu ana wayo da su, kama daga batun darfafan masu ma Amurka ba da izini ba, zuwa ga kare aikin da Elon Musk yake yi na rage kuɗin da gwamnatin tarayya ke kashewa, musamman wajen rage ma'aikata. Ya ce zuwa yanzu ofishin Musk ya yi kiyasin cewar a shekara ana yin zamba ko almudahana kuɗi kusan dala biliyan 500. Ya bani misalai da dala biliyan 22 da aka kashe don kula da bakin haure, dala miliyan 1.500 don wayar da kan masu yin zaɓe a ƙasar Liberia. Daga nan sai Trump ya ƙara cewar
$10 million for male circumcision
dala miliyan 10 kuma domin yi wa maza kaciya a ƙasar Mozambique.
In Mozambique.
Shugaban na Amurka, wanda ya mamaki akan wa'annan batutuwa, wanda ya ce gaskiya ne, ya ce ba za su bari ba a ci gaba da kashe kuɗin Amurka ta hanyar da ba su dace ba. Daga cikin ayyukan da shugaba Trump ya sa a gaba, musamman a cikin ƙasa, sun hada da buɗe sabbin tashoshin samun lantarki, haɓaka zuba jari a iskar gas, haƙo ƙarin ma'adinai. Hususan shugaban Amurka ya ce a kafa wani kwamitin hazaƙan mutane masana da za su yi aikin haƙo ɗumbin zinarin da Allah huwa cewa ƙasar nan. Ya kira ga 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat da suka riƙa yi masa kuwa, wasu ma suna ƙaryata shi, da su bashi haɗin kai domin ci gaba da haɓakar Amurka. Malam Bahar Nasiru Mai Wada wani mai sharhi ne kan al'amura kuma ba Amurki da ya kalli wannan jawabi na shugaba Trump.
Shi kishin ƙasa Amerika ya sa a gaba, bai san kowa ba in ba Amerika ba, shi na Amerika suka zaɓe shi, don haka su zai ma aiki, ba kamar yadda sauran shugabannin ƙasashe da suke bauta ma wasu ƙasashen ba instead of su taimaka ma mutanen su. Wannan abu ya burge ni sosai.
Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
A Najeriya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin direbobin manyan motoci masu safarar kayakin abinci daga arewacin ƙasar zuwa kudanci ta koka kan yadda 'yan awaren yankin kudu maso gabashin Najeriya ke kaiwa mambobinta har-hare yayin da suke kan tafiya da kuma ratsawa ta yankin Ibo. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto.
Direbobin da ke dakon kayayyakin cimaka da suka hada da doya da dabbobi zuwa kudancin Najeriya irin su Fatakwal ko Akwa Ibom sun ɗau shekaru suna koka cin zarafin da suka ce ana yi musu da zarar sun keta ta yankin kudu maso gabashin ƙasar. Wasu lokutan baya, kamar yadda suka nunar, a yankin kan tilasta musu biyan harajin ba gaira ba sabar. Wasu lokutan ma waɗannan yara kan kwashi kayayyakin da ke cikin mota, in kuma direba ya yi taurin kai sha duka tare da yaran mota, ko kuma ma su bankawa mota wuta. Sannu sannu dai yanzu direbobin sun ce a yanzu 'yan bindigar haramtacciyar ƙungiyar Biafra ta IPOB ne ke kai musu hari. Alai Sha'ibu Madawakin Tilde yana da kamfanin safarar manyan motoci a Fatakwal.
Kamar daga Enugu zuwa Fatakwal yanzu nan ne babbar damuwa take. Yanzu ya kai yan IPOB nan ma ƙwace mota suke su kashe direbobin su ma ɓoye motar ma ba za a ga labarin ta. Banda maganar da kaga suna tar hanya ne su karɓi kuɗi, wanda in sun sama kuɗi dole ka biya kuɗin nan ka wuce.
To yanzu ya kai riƙe mutane suke yi kawai ma babu labarin. Last 2 weeks ago akwai motar da suka ƙwace, sabuwar mota ce, babu direban, babu yaran motar, babu kayan gaba ɗaya. Daidai daga Umuahia ne zuwa nan Abia.
Wannan al'amari dai da ke jallin salwantar rayukan direbobi da dukiyoyi ya sha kaiwa da direbobin yin barazanar daina kai duk wani kaya yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Sannan direbobin sun ce sun sha miƙa rubutattun koke-koke ga hukumomi walau a yankin Ibo ko ma gwamnatin tarayya, amma har yau har gobe ba ɗau mataki ba. Malam Ali direba ne da ke tasamma kudu da arewacin Najeriya da lodin kaya.
Daga Abia State zuwa Enugu, kiri-kiri za su rinka gaya maka cewa nan fa a Biafra land ne, kaza za ka bayar kawai, da adda da makamai kamar yaƙi kawai.
Tuni dai ƙungiyar rajin ta Biyafara ta haifa faramtacciya ta magantu kan wannan batu, inda ta ta cewar ita bata taɓa kai hari kan direbobin ba. Da haka na tuntuɓi Aci Opaga, wadda kusa ne a ƙungiyar kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo, kan wannan garari.
This matter is a very serious one.
Ya ce wannan al'amari babba ne, sai dai mai sauƙi ne, domin za suna aikata muggan laifuka a yankin na Ibo da sunan IPOB ko ESN. Kuma na sha faɗa, sakin jagoran IPOB wato Nnamdi Kanu shine zai kawo zaman lafiyar yankin.
Is it paying off or not?
Direbobin dai yanzu sun nunar da cewar kawo yanzu sun rasa direbobi 'yan uwansu kimanin 50 sakamakon ta'addancin da suka ce ana yi musu a yankin na kudu maso gabashi din. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Jami'an tsaro a jihar Katsina sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin ceto wasu ɗalibai da 'yan bindiga suka sace a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma. Sace ɗaliban dai ya sanya abokan karatunsu cikin fargaba. Kamar da za ku je ƙarin bayani a rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Rahotanni dai na cewar 'yan bindigar sun kutsa inda ɗaliban ke kwana da misalin ƙarfe 1 na dare, inda suka ɓalle tagogin ɗakin kwanan ɗaliban, suka buɗe ƙofofin, suka yi awon gaba da huɗu daga cikin ɗaliban. Sai dai tun bayan ɗaukar ɗaliban, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin lalibansu. DSP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar.
Rundunar haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro muna aiki tukuru domin ganin mun yi nasarar kubuto da wa'innan yara cikin aminci tare da kama wa'inda suke da hannu cikin wannan aika-aika.
Sai dai shugaban jami'ar Farfesa Arma Hamisu Ya'u Bichi ya ce inda aka ɗau ɗaliban ba cikin jami'ar ba ne, wata unguwa ce da ɗaliban ke hayar gidajen da suke kwana. Kuma a cewarsa abin takaici sun sha gargaɗin ɗaliban da su ƙaurace ma wuraren.
Wannan abu dai ya faru ne a wajen makaranta, a inda muka hana ɗalibai su zauna. Akwai inda muka ja layi muka ce ɗaliban mu kar su zauna.
Kuma su ɗalibai, in waɗannan mutane sun zo, gani suke kamar su ne 'ya'yan gwamnati, su ne wanda za su ɗauka su kamar sun taɓa gwamnati. Saboda haka muna ga musu su ne at high risk, su bar gurin nan.
Ko sati 3 baya da suka wuce, sai da muka samu labarin wasu sun je wani ɓangaren gurin da muka hana, muka je muka tada su. Da aka je za a ɗauke su a kai su hostel, suka tada dutsuna za su jefi security mu. Muna ta fama da ɗaliban nan cewar wannan guri da muka ja layi a kan shi, su kiyaye gurin, domin guri ne da ya shafi hanyar waɗannan mutane 'yan ta'adda. Ga gurare da muka keɓe da muka san akwai security a kan shi, muka ce su dinga zama a nan.
Ɗaliban jami'ar da ta gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma na kokawa kan yadda suka ce kullum suna cikin fargaba saboda yadda maharan ke ɗaukar ɗaliban jami'ar.
Sunana Comrade Abdulkarim Sani Isa, SUG President, Federal University Dutsen Ma. A matsayinmu na ɗalibai mun zo karatu, ko da yaushe muna ɗarɗar, hankalinmu a tashe, muna kawo kukanmu ga gwamnati don Allah mu 'yan Najeriya ne, ya kamata a duba mu, a san me ya kamata su nemo mana ɗalibanmu, duk yadda za a yi a san yadda za a dawo mana da su.
Iyayenmu ba sa jin daɗi, kullum a hankalinsu a tashe yake, mu ma hankalinmu a tashe yake.
Har kawo yanzu dai 'yan bindigar da suka yi garkuwa da waɗannan ɗalibai ba su yi magana ba, kamar yadda hukumomin jami'ar suka tabbatar. Jihar Katsina dai sannan a hankali na samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga sakamakon matakan da hukumomin jihar suka ce suna ɗauka, abin da wasu ke ganin duk da haka akwai buƙatar a ƙara ƙaimi ganin irin yadda matsalar ke yin komi. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Ta sauraro, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ta madalla, yanzu kuma za mu nufi jamhuriyar Nijar, Inda gwamnatin ƙasar tare da tallafin ƙasar Italiya ta ƙaddamar da wani shirin bunƙasa ilimin 'ya'ya mata. Makasudin shirin shine ƙarfafa hanyoyin ilmantar da yara mata a yankunan karkara a faɗin jihohin ƙasar, musamman yankunan da ke fama da koma bayan ilimi. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Kuɗi tsaba dalar Amurka miliyan 300 ne, wato kwatankwacin miliyan 2,222 da 'yan kane sefa. Gwamnatin ƙasar ta Italiya ta ware domin baiwa ma'aikatar ilimi ta ƙasar Nijar damar aiwatar da wannan shiri na PAEF, wato Programme d'Accélération de l'Éducation des Filles. Tun a watan Yulin 2023 ne dai ƙasashen guda biyu suka cimma wannan matsaya, amma fitar da kuɗin aikin ta tsaya a sakamakon juyin mulki kafin daga bisani ƙasashen guda biyu su samu fahimtar juna. Fabio Minniti shine daraktan hulɗar ƙasar Italiya da Nijar.
10 communes, 60 classes à construire et bien sûr aussi des latrines, mais pas seulement, des passerelles entre l'informel et le formel, l'éducation formelle et informelle.
Ya ce a ƙananan hukumomi 10 ne za mu gina ajujuwa 60 da makewayai da kuma wasu ajujuwan domin baiwa 'yan matan ilimin boko da ma ilimin yaƙi da jahilci ga waɗanda suka riga suka girma ba tare da samun damar zuwa makarantar boko ba.
Et on le sait tous très bien que le projet peut être les compétences que vous avez à l'intérieur de votre ministère.
Ko da yake mu muka ɗauki nauyin shirin, amma mun san ba zai yi nasara ba idan ba a samar da ƙwararrun da za su tafiyar da shi ba.
Nous comptons beaucoup sur cet aspect-là et sur la possibilité que les expertises nigériennes puissent être mises à disposition pour mener à bien les activités pour le projet.
Don haka muke fatan ma'aikatar ilimi ta ƙasar Nijar za ta samar da ƙwararrun ma'aikatan da suka dace domin tafiyar da aikin wannan shiri a cikin sa'a. Da yake jawabi a bikin kaddamar da wannan shiri na bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a Nijar, Alhaji Idi Abdu, mataimakin babban magatakarar ma'aikatar ilimi ta ƙasa, ya bayyana fa'idar da ke tattare da shirin, yana mai cewa.
Le projet PAEF est une initiative conjointe de l'État du Niger et de celui Le PAEF porte aussi une dimension novatrice en expérimentant la nouvelle stratégie dénommée une école primaire, un centre d'alphabétisation pour rehausser le taux d'alphabétisme et réduire le nombre d'enfants hors école.
Ya ce shirin na PAEF shiri ne na haɗin gwiwar ƙasashen Nijar da Italiya da zai gudana a ƙarƙashin wani sabon tsari da gwamnatin Nijar ta fito da shi, wanda ya tanadi samar da ajujuwa a makarantun firamare da kuma gina dabra da su wasu ajujuwan na koyar da ilimin yaƙi da jahilci ga 'yan mata da ba su yi sa'ar zuwa makarantar boko ba. Wannan kuwa da zimmar rage adadin 'yan matan da ba sa zuwa makaranta. Ƙananan hukumomi guda 10 ne na yankunan karkara a cikin jihar Maradi za su ci moriyar wannan shiri na PAEF. Kuma Alhaji Ahmadu Rufa'i, ɗan fafutukar kare martabar ilimi a Nijar, ya ce wannan babbar dama ce ta shawo kan matsalar kuma bayan ilimin 'ya'ya mata a wannan jiha ta Maradi.
Kasan ita ƙasar Maraɗi, bincike sun nuna da cewa ita ce ta duk kowace jiha yawan ɗiya mata. Kenan wannan tallar da aka sa ɗiya mata ita ce ake son a mai da wannan gurbi na talla ga zuwa neman ilimi.
'Yan mata kusan 113,000 ne dai da suka da 'yan firamare sama da 44,000 da 'yan matan da suka girma ba tare da samun sa'ar zuwa makaranta ba za su ci moriyar wannan shiri a cikin jihar ta Maradi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai kuma ƙasar Ghana, inda musulmi a Ghana kamar sauran ƙasashen duniya suke gudanar da azumin watan Ramadan cikin yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Accra.
Hayaniyar adaidaita sahu ne kuke ji wadda na fada a ciki da nufin samun tunanin jama'a waɗanda suka nufi kasuwa don yin cefane kamun ma su yi cefanen, sai dai kai tsaye tare da direban adaidaita sahun.
Muna begen dai wannan gwamnati za mu gan sakiya.
Kuma dai na yi kacabus da Maryam wacce ta fito zuwa cefanen sana'arta na sarrafa dage da muke kira Burkina a nan Ghana.
Ina ce alhamdulillah dan dage nike na afsari. Tun last year da last 2 years duka masu karɓan kayan shi kasuwan ya kwanta kasa. Amma kadde a rasar da shi masu an san Burkina kowa na karɓa.
Amma kamar wurin cefanen siyan maiwa da kayan haɗi su madara, akwai canjin sakiyan farashi?
Maiwa dai da she muna san shi 1004, 1005, amma yanzu haka dai maiwa yanzu ni na san shi 1003. Gora da muke durawa da shi shine magana.
Yanzu dai mun iso babbar hanya inda ake lodin shiga babbar kasuwa, inda kai tsaye na fara ganawa da Ahmed Swala, wani matukin adaidaitan kuma magidanci, wanda na fara tambaya wani bambanci ne ya auna a bana akasin bara.
Za mu iya cewa an dan samu sauƙi kadan.
Daga jin wannan kuma bisa la'akari da yadda ake samun rangwamen farashin kayayyaki a 'yan kwanakin nan, duk da gwamnatin bata fitar da takamaiman rahoton wani tallafi na musamman da ta fitar ba domin watan Ramadana. Na karasa shagon Sumaila Garba, wani mai tireda a babbar kasuwar da ke kasuwancin wasu kayayyaki na masarufi kamar shinkafa da man girki.
Wancan shekara muna sayar da sikiri 8 million, Eh, amma yau muna magana sikiri na wajen 6.6, 6.7. Wancan shekara shinkafa na miliyan 5, amma yanzu shinkafa na 4 million, 4.3. Mai na kasa, amma ba mai dewa cikin gari ne. Don yawanci muna sayar da mai nan 7 million.
Ya yi ƙaranci. Miliyan 7. To wancan shekara nawa ka saya?
Eh. Wancan shekara mai da shi muna sayarwa 8 million.
Miliyan 8.
Eh.
Kayan hatsi na da matuƙar muhimmanci a duk lokacin watan Ramadan a nan Ghana domin su ne dai abincin. Kuma Hajiya Fatima.